ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa cikin wannan safiya ta Lahadi. Nawa ga wata ne? 28 ga watan 9, 2025. Ci gaba da karatu littafin Muwatta Imam Malik rahimahullah a cikin Kitabul Aqdiyati, babu ma la yajuzu minan nihal. Mun karanta hadisi da ko? To mu sake karanta hadisi. Babu ma la yajuzu minan nuhli, abinda baya halatta a kyautar da shi. حدثنا يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن محمد بن النعمان بن بشير أنهما حدثاه عن النعمان بن بشير. محمد ya ba da labari daga babansa abinda babansa ya yi da kakansa gaban manzon Allah. Annahu qala inna abahu bashiran ata bihi ila nabi. Babansa ya tafi da shi gun manzon Allah. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa qala inni nahaltu ibni hadha ghulaman. Na bawa dan nan na bawa. Kana li, wanda bawan nawa ne. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a kullu waladika nahaltahu mithla hadha? A dukkan ƴaƴanka ne ka bawa bawa ka raba, kana da bayi da yawa ka rarraba ƴaƴan kowanne ya samu kamar nasa? Fa qala la, yace a ba haka ba. Qala Rasulullahi fartaji'u, kamai da kyautar. To anan haka ya taƙaice, bai ƙara wata magana ba a lafazin Muwaɗɗa. To Muslim ya kawo hadisin da Nasa'i da waninsa, amma akwai ƙari cewa inni la ashhadu zulma, zalunci ne ba na shaida, ba zan zama shaida ba. To kaga magana ta yi girma, kaga zai zama haramun ne kenan ko? To yanzu haramun ne da wani abu ba ɗana kyauta a bisa ga wannan hadisin? Eh, in dai zan hana wasu ko? To sai muka ce to amma banda ɗan da aka sa shi aiki, wanda shi ne yake zama a shagonka, shi yake zama a garejinka, shi yake zama a kamfaninka, shi kam zai zama kenan albashi ake biyansa. Wahalar da yake sha na wannan dukiyar ake bashi tukunci ko ake biyansa. To yaya ƴaƴan akwai ai ƴaƴa ba daidai suke wajen kyautata iyaye ba kuma. Shin ina da wani yaro ya fi kowa tausayi na, ya fi kowa kyautata mu, yaya in na ɗauki wani abu na bashi abun da ban ba wa'yancan kangararrun ba, shi ma ya zama haramun? Malamai suka ce a'a, bai zama haramun ba. Kenan akwai istisna'i. Wannan ɗin suke cewa farta jihu inni la ashhadu zulma, akwai ihtimali ƙarƙashinsa da yawa da zai zama hanin makruhi, karahiya ce, ba haramun ba. Wato za a yi bisa karahiya. Kaga in karahiya ne fa za a yi, don saboda ita laifin karahiya mutum ba zai baya mutum barazanar da zai daina yi, kaman ittifatu fi salati. To naji wannan yaron ni kaina yana taimaka mu a cikin harkokina. Wani abu in ya faru yakan tashi da wahala da ya duk yadda zai yi ya ga ya share mini hawaye. To sai na ɗauki wani abu na bashi, na ce a halal ne mana, ai shi ma kamar tukuicin abun da wancan yayi ne a kansa, wato an saka masa da me, aljaza'u min jinsil amal ne. Wani ya ban labarin ce yana da ƙannensa guda biyu, to mahaifinsu ya rasu, shi ne dai yake da ɗan ƙoƙari na neman rufin asiri cikinsu, shi mai ban labari. To ƙannen guda uku ne, dukkansu mahaifinsu ya rasu ya bar su ba su fi matsayin primary da junior secondary school ba. To shi kuma Yana diploma. A diploma sai ya samu sana'a yana yi. Sana'ar kuma Allah ya mata albarka, sai yana taimakawa ƙannin har su ma suka kai diploma. A babin karatu ya ɗauki ɗaya ya kai shi Kano ya je karatu haddan Alƙur'ani, ya gagare shi. To a taƙaice dai bayan dai duk wannan bayan shefene ne, shi yake musu shefene, shi yake sutura, kayan sallah, duk wani buƙata shi yake. To amma cikin ƙannin ɗaya ya fi tausaya masa, shi kuma kaga zai gane. Ɗayansu wata rana ya dawo yana gaya mahaifiyarsa, ya ce ka wallahi wane mun nan baya kyauta mu, kuma shi ya karantar da shi har ya zo nan ku, har kayan da yake jikinsa na ran nan ma a jikinsa shi ya saya masa. Ya gaya uwar wallahi wani baya kyauta mu, gashi da kuɗi, ya yi kuɗi, amma baya bani kuɗin more. Uwar ta ce rufe min bakinka, saura ka je ka haɗa baki da yan kidnappers su je su ɗauke shi. Eh, don saboda tana ganin irin mu'amalantansa. Ya ce mini ko kuɗi ya bashi abu aika zai zalunce shi, aƙalla in an yi hidimar 300,000 dai to sai ya zame 70 kan. Ki gani kuma ga shi yake cewa ba a masa adalci. Ya ce to ɗayan kuma ya kai shinkafa wacce ba ɓare ba, da masara ba kai niƙa ba. Aka ce to ko a kai shinkafan nan a je a ɓare ta, ko a je a yi niƙa. In ba haka ba yau da ranar nan ba za mu yi abinci ba. Ita uwar kenan, shi dai baya nan. Ita uwar ta gaya musu haka. Biyun kowa sai ya zare kawai tafi abunsa. Wato su san yadda za su yi. Amma zai dawo fa azhar. Sai wanda ya tausaya masa, mai tausaya masa, ya ga har 12 ba abin da ake yi. Kuma dai shi ma dai bai kai niƙan ba. Amma shi abin da ya ga lokaci ya ƙure, dama yana ganin gudun ruwan manyan wancan ko su ne gaba da shi. Sai ya fita, sai ya je kasuwa. Kawai sai aka ga ya dawo da doya, da mai, da duk shifine da za a yi abinci. Shi dai wancan wan baya ma gidan, baya ma garin. Labari ake bashi. So da ya dawo, haka kawai aka ga an kawo abinci, doya ɗaya ba ta buƙatar niƙa ita ko? Niƙa sai dai a haƙuri kawai za a mata. Ita uwar kuma akwai ƙanuwar su mace ta tashi ta hidima aka gama abinci kafin dai azahar ɗin Allah ya ƙaddara an samu ta dalilin wa? Ta dalilin wannan ƙani. To shikenan. Uwar ta tambaye shi, ya ina ka samu kuɗi? Sai ce ya je gun wani abokinsa ne ya bashi bashi. Lokacin da ya kawo kayan kenan. Amma da abinci ya ƙare aka zo aka shimfiɗa ana zo ana cin abinci. Wancan duk wanda ya dawo da rana ya ga shiru ne sai ya gaba kawai. A har yanzu bai shirya zai amfani uwar ba. Suka dawo bayan azahar suka samu abinci ya ƙare, aka zuba abinci ko za su ci, ko ba za su ci ba. Suka je suka wanke biyar. Abinci ma har da riba aka ci. To, sai yaron yake cewa mahaifiyarsa, fitar da na yi wayata na je na saida. Don na ga alama in don ta wayan nan ne, ba maganan yunwan cikinsu ba, ke ma haka za ki yi. Alhali kuma ga abinci. To shine yake ban labari ya ce to, da Allah zai iya haɗa wayannan ƙannen sannan wajen kyautatawa? Wannan dai a duk yana bashin ma cewa yake baya walwala masa. Wannan kuma ga abun da ya haɗa wayannan mutane guda biyu. To sai ya zama uwar yanzu in ta tashi za ta yi kyauta sai ta daidaita su? Na? In ya zama ta daidaita ta yi zalunci? Ai ba ta yi zalunci ba. Saboda aljaza'u min jinsil amal ne. To irin wayannan dalilan ne yasa na ce to in dai haka ne ma wannan hadisi ma ai da bai ma inganta ba ma da yafi. Bari ku ji kuma, bari mu karanta wani sai ku ji. Kun ji? Bari ku ji. Na biyu a cikin babin shine me ya gunku? Hadisi na biyu a cikin babin shine me? حدثني مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي. Wannan shine mahalli. Ummul Mu'minin Aisha tace inna Aba Bakrin an Siddiq, waye kenan? Na'am, mahaifinta.
Inna Ababakar Siddiqi kana nahalaha jaddan. Babanta ya bata gona. Aljaddu gun Balarabe mai noman dibino, shi a cikin gonan dibino ya ce to wannan in ya nuna ka kake da ɗawainiyar sare nan, girbe shi, tara shi, to na mallaka ma. Zai kai wuski 20. Kun ga abin da aka rubuta a gaba? Jaddan 20 wuskan min malihi, wato a cikin gonarsa, bil ghabati, yana da gonan dibino, kuma ya bata kyauta. Falamma hadaratu wafatu, da mutuwa ta zo Abubakar radiyallahu anhu, qala, ce wallahi ya bunayyatu, ina rantsawa da Allah ke yata, ma minan nasi ahadun ahabbu ilayya ghinan ba'di mithlaki. A duk mutane ba wanda na fi so ya zamana na bashi a duniya a wadace kaman ki. Bai da wani sauran ayan ne? Kuna fahimta wannan nasi? Ba ni son wani mutum ya wadata a cikin ‘ya'yana sama da ke, in bacci cikin wadata. Ko ashe kowa so yake bar ‘ya'yansa cikin wadata. Wannan jibilla shi haka Allah ya mutane, sai dai in baka samu ba. Amma kowa dai so yake dai akalla, shi yasa za ga ana ta fafutuka. Allah ya sa mana son tara abu. Mafi yawa masu tara abu nan ba sa tara wa kansu, kai ba sa ma ji wa kansu. A yanzu dai nasu komi ya wadata, suna tara su waye ne? To wannan jibillar halittar ɗan adam ne. Domin ai manzo Allah ya taɓa tambayan su sahabban, ya ce wai cin tambaye ku cikin kunnan waye ya fi bukatuwa, ya fi son dukiyarsa akan na magada? Sai suka ce a mu dukan mun fi son namu ne. Sannan ce a akasin haka kuke, kowa cikin kunnan ya fi burin ya mutu ya bar wani abu. To ai duk wanda wani ya mutu ya bar wani abu ba nasa ba ne. Abun da kake da shi shine abun da ka sa loma da tufar da ka sanya da sadakar da kai. A duniya guda biyun nan, abinci da mene da sutura, wato biyan buƙata. Lahira kuma sadaka. To iyakan amfanin kuɗi a ɗan adam kenan a duniya da lahira, wayan abubuwa guda biyu. A duniya su rufa masa asiri, a lahira su rufa masa asiri. Akwai wani abu sama da shi? To gado wanne zai ɗauka cikin su? To malam mai ajiya, ba abin da ka ci abinci ya fi maka, ka sa riga ya fi maka, ka yi sadaka ya fi maka. Ka ji ko? To mu je gaba. Wala azzu alayya faqran ba'di mithlaki, kuma ba wanda, Allahu akbar, dan adam dan adam ne, ba wanda in na bari a bayana cikin talauci abun zai dame ni, wato kan na mutu. Amma ba na'am, wannan adam yana bayan sa ma kishi. Na'am, idan mutum ya rasu kuje ka amma ko ya bar kadarori, ai duk garin ba wanda ya bashi kadara, ba abun da zai amfane shi ba, ba mai tambayansa labarin nan. Kana zuwa lahira sai ya ce ka sannu da kadar, ba mai kula da wannan, ba abun da zai tambaye ka, abun da me ka zo na addini kawai shikenan magana ya gane. Ina addini ko ma taqulu fi hadha rajul, wa ka bautawa, ina kudinka, fila yana ka bari, kamfani, ba mai tambaya wannan. Shi ka wannan ya wuce. A za a zo tambaya kansa in an zo hisabi, ya kai, ya ka same shi, ya ka kashe. To wannan kan kowa sai dai rahamar Allah kawai ta shiga ciki. Allah ka mana rahama. Wa inni kuntu, to ga mahallu shahid, wa inni kuntu nahaltu jaddan 20 waska, ai na ba da kyautan gona ta dabino ko, falau kunti jaddaitihi wa hataraitihi kana zalika. Da kin yi ƙoƙari yanzu kin je kin girbe, kin zo kin tara, kin mallaki kayanki, to yafi. An bayar ko ba bayar ba? An ware kyauta ko ba ware ba? To wa inna ma huwa al-yawma malu warithin, wa inna ma huwa al-yawma malu warithin.
Idan fa na tafi lahira baki ɗauka ba, ya zama dukiyar magada ne. Wa inna ma huma akhawaki wa ukhtaki, kuma ‘ya'yana ku huɗu ne. Ita kuma Ummul Mu'minin Aisha iya saninta su uku ne, uban kuma ya ce su huɗu ne. Ga akhawaki biyu kenan, Abdurrahman dawa Muhammad. Ga ukhtu Asma'u da wacce ita ba ita kayan ce banda ba da ita ake yanzu ai. Yawwa, akwai ƴaƴan wanku guda biyu mata, akwai ƴaƴan wanki guda biyu maza. Ni na ga wancan zamanin da ba sa family planning amma ba sa haihuwa da yawa. Ku duba matan sai na Bakar, shi bai taba zama bai da mata huɗu ba. Bai taba zama bai da matan su huɗu ne. Duk kula fa nan har da mata huɗu, wasu ma sun zo ifsidal zawjin makana zawjin suke yi. A cire wannan a sa wannan, a cire wannan a sa wannan, haka suke a wuri saki suke yi. A ba yaya abun mamaki. Dama sai ka tsallake teku ne kake samun ayayan hayayafan nan. Tsallaken kogi. Na? Min wara nahar mu ne tsallaken kogin nan ne mu. Ta nan matsalar take. Wani ya ce wai mace ko ba ta haihuwa in ta shiga gidansa wallahi haihuwa za ta. To Allah ya mana arzikin yaya, Allah ya ba mu ikon tsayawa kansu. Amma in dai ba tsaya ba kam to zai zama ba amfani sosai. To, yaya huɗu mata biyar, mata huɗu yaya biyar. La haula wala quwwata. Za ka gida da tsafta kenan. A ai ba ka gudu ba kai ma matan ka nawa ne? Ba wanda ya ce ba ma zuwa. Yanzu aka fara family, ai na da ba sa yi. Kuma mun faɗa da can a ranar da shekarar muna satin da ya wuce nan muka ce na bayan ba sa family ma amma suna samun tazara sosai. Ba su ma san da family ba ma amma suna samun tazara. Mu kuma ga family. Saura yanzu ma nan gaba wani matarsa ta haihu a dawo mai da ƙwayan hannunsa. Ƙwayar da ake hadiyan ba? Saura abin da ya rage kenan. Matar ta haihu yaron yana hannunsa ƙwayoyin family planning nan ya zo ya ce ga kayan ku. Ku saurara ku ji, wata nan sai kun ji wannan maganan. Ya ma faru ko? To, waje ku je ku saurara dai kam. In dai ba daina ba kam. To mu je. Faktasimuhu ala kitabillahi, wato li zakar min hazil unsayayn yake nufi. In na rasu ku raba shi yadda Allah ya tsara. Aisha ta ce radiyallahu anha, ya abati baba, wallahi law kana kaza wa kaza la taraktu. Ba maganan raba ba. Yanzu ni abin da ya zama ni mamaki ba maganan gadon da za mu raba mu nawa ne, wannan duk ba damuwa ba ne. Dukiyar ko nawa ta kai zan iya bari. Mafhum? La taraktu wa inna ma hiya Asma'u, na san dai Asma'u. Fa man al-ukhra? Wace ce ɗayar? Na'am, bai san bata santa ba. Shi kuma ban ya ce akwai tana nan tafi kenan. Fa qala Abubakar zu batnin, mata na tana da ciki ai. To ya gaya masa? Likita ne shi? Ya je gun likitoci suka ya mai. Wasu suka ce ai ga ƙarashin zancen uraha, Allah ya nuna min ita cikin mafarki. Uraha jariya, kaga har an raba mata gado kuma ba, saboda yaƙini ya san ya mace za a haifa masa. Allahu akbar. Wani cikin salihan bayan Allah, Allah yakan iya gwada musu wani abu da bai gwada wani ba. Na'am. Karka ce to za a yi istinbadi kuma. Na? Sai kar ka buɗe kofan kuma za fa yi istinbadi inda haka ne. Za a yi faɗi ya ba kenan. To mu je gaba. To jama'a, abin da nake so da man auna da ku yanzu na Bakar fa bayan an yi wancan waƙiyar ne ya zo ya raba kuma ya ware. Ku rige min wannan. Ga hadisi na uku a babin. حدثني مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القاري أن عمر أنزو خليفة نبي شيما عمر بن الخطاب قال ما بال رجال ينحلون أبناءهم نحلا. Wani yasa wasu mutane suke ba ‘ya'yansu kyaututtuka ne sun mai musu kuna sai su daga baya kuma sai su ƙwace.
Wasu iyaye suna in ya ba wa yaro wani abu, irin sai ba sai ya ce to na ya ma kwaci. Ko in matarsa ta masa wani abu sai ya ce to ya ƙwace abin da ya bayar. Fa in ma tabnu ahadihim, idan ɗayansu da suke kyauta su riƙe, in ɗayansu da zai rasu, qala zai ce mali biyadi lam ubihi ahadan, shikenan kayana dawo hannuna, dama ba wanda na bawa. Ya lace kenan, ya lace ko bai ba? Wa in mata huwa, in kuma shi ya rasu, qala huwa libni, dama na naka ne, wato yana jiran dama ya gawa zai fara rasuwa ne. Faqad kuntu a'taituhu iyyahu man nahala nihlatan falam yahuzha alladhi nuhilaha. Duk mutumin da ya ba da kyauta amma wanda aka bawa bai ɗauka ba, hatta ya kuna, har abu ya zama in mata liwarasatihi fa ya batil. Wato zaka raba kafa ne a kyautar. Na bayar, in na mutu ba ɗauka ba, ko in kafin na mutu an ɗauka, wanda ya ɗauka ya zama nasa. In kuma ba ɗauka ba ya zama na gado. To da ka bari kawai mana, da ai dama haka abun yake. Ba gane maganar nan ba. Ka ba da kyauta, me amfanin sa na bayar ɗin nan? To kace to in an ɗauka shi kenan, wanda ya ɗauka ya zama nasa. In fa ba ɗauka ba, kyautar ta bashi bayan bani. Ai kyauta ba ta bashi ko da kai ko ba kai, in dai su sunan kyautar ne. Sai dai suka ce ai sharaɗin kyauta ɗauka. Wanda ya sakaci ya bari bai ɗauka ba, in uban ya rasu ya zo daga baya ya dawar an bashi kyauta, wani ma zai iya dawan cewa an bashi kyauta tunda uban baya nan bai Musa. Kun fahimta ko? To suka ce ai shi kansa Umar bin Khattab ya ba Ummu min Hafsa bayan manzon Allah ne, kuma ya ware ta da kyauta ya bata, yadda Sayyidina Abubakar ya ware Ummu min Aisha da kyauta ya bata. To a nan gun a masu sharhi suka shigo suka ce to ga hadisin babi hanawa yake yi, ga waɗanda suke bin bayansa kuma duk halacci suka nuna. Yanzu ya za a yi? Wancan magana ta annabi ce, wannan kuma ta waɗanda aka faɗa a gabansu ne, aka yi a gabansu. Ko ba gane maganan ba? Bai zama waɗanda aka yi abu a gabansu kuma su zama su ne farko masu sabawa ba. Shine sai suka shiga tsakiya suka ce to wancan hanin karahiya, wannan baron kuma jawazi, kuma har yanzu matsalar tana nan. Haka ne jama'a? Ba da za a yi annabi na hanawa, wasu kuma suna da daman su kuma su halatta. Ko ba gane magana ba? To da kuma magana ita ce mai ƙarfi, kuma wannan magana ita ce mai ƙarfin cewa za a yi, domin mu ma kanmu a cikin rayuwarmu mun ga wasu dalilan za su iya sa ma mutum ya bayar din. Haka ne jama'a? To shine nace to in dai har mun gamsu fa da wannan, ga kuma wannan yana faruwa cikin mu ma, a al'adance ma abun zai iya yiwa misali. To wancan hadisin kaga da ya zama ma mun ajiye shi ma ya fi mana sauƙi, don zai zama kenan kamar muna wani abu saɓanin na annabi ne. Ko mu gane ba? Shi annabi dai kam a iyakan wannan ya tsaya, amma dai ga abu ya waƙiya tana nan tana ta yi, haka ke yi. Duk wanda aka kyauta masa to a ransa zai ji lalle ya ba da wani abu na daban. Matarka ce, ka kawo wayoyi guda biyu, ka saye su kuɗi farashi ɗaya, ka ba wannan ka ba wannan. Wannan maganan waya an gama ko ba gama ba? To shikenan, zobe ka saya kuɗin su farashi ɗaya, wannan ka ba wannan ka ba wannan. Amma da ka je mall ko ka je plaza, sai ka ga wani abu kuma na daban, sai ka saya kana ɗakin wancan, sai ka je mata da shi, alhali wancan bata samu ba, don saboda kyautata da take ma. Wa ya gaya ma za ta tambaye ka lahira? Na ba mai tambayan ka wannan. An fifita wani kan kyauta ko ba fifita ba? To wai na me na ɓoyewa? In haka ne ka gaya musu mana, suna zaune a falo ko a baranda, ka fito ka ce to ke ga wannan saboda kin fi kyauta min, ka fi amana ka ji. Ka faɗa sai gidan yawa zai. In ne mace ce kana mata haka ko, to jibi ita za ta fito kuma ta gaya wannan ɗin. Ke a gidan ma ne matsayinki? Kin wuce ai kaza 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 kaza. Madadin abun ya zama an girma ta ko ya zama kuma rusa gidan ne zai. Saboda hankali hankali rabi ake da shi. To saboda haka abin da ya shafi irin wannan a maganan kasama, Daidai maganan sutura magana, amma wani abu wanda ba kullum ake yin shi ba, ba kuma abu ne wanda yake lizimtan ɗan adam a rayuwarsa ba. Na kyautatawa, kowa ya gane wannan magana, kuma kowa yana yi. Wanda ya fi kyautata ma, la budda la shakka, dole ranka sai ya karkata zuwa ga me? Zuwa ka kyautata masa. Shi yasa Allah ya ce walan, da lafazin ne ba fa lam ba fa ba lamma ba fa, lafazin lan tastadi'u ne, ba za ma ku iya ba. Walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Sai dai kawai abin da aka ja muku kunne, fala tamilu, nan ma fa ba ba'dul maili ba kam, fala tamilu kulla. Don in mai jin larabci yana ji wannan magana ya san me yake fiska. Qur'ani ne ya bayyana ma a fili kawai za a iya yi. Fala tamilu, da Allah ya ce fala tamilu maila kawai, kar ku karkata, to magana aiki ya same mu. Amma sai ya ce fala tamilu kullal maili, wato kullul maili ake hana ku, ba ba'dul maili ba. Don saboda ba'dul maili zuciya kan ba yadda za a mata sai ta yi. Na gaya muku nan, yan bol dai kana kallon TV, firka guda biyu na bol, wayannan suna buga Chelsea, wayannan su buga Madrid, baka taba ganin bol ba kuma sai ka zo ka tsaya ran nan kana gani, insha Allah sai ya rai ya zaba ma ina ya kamata a ina samu nasara, ko baya yi? Haka rai yake, haka Allah ya halicce shi, baya gani abu biyu sai ya zabi ɗaya, haka yake. Saboda haka kyautatawa yana sakamakon abun da ake yi ne. Wanda yake kyautata ma kullum shiga ranka yake, wanda yake tozarta ma yake bata ma rai ko bai sani ba, kullum zuba darajarsa zubewa take, haka take. Saboda haka kaga yanzu a al'adance, a ɗabi'a jibiliya, fifita wannan nan kuma ga wa'annan suka yi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce to wancan zai zama karahiya, hanin na karahiya, wannan kuma zai zama jawazi. Naga kuma ko hakan ba ladabi ne kuma da zama jawazi bayan hani. Da ya kamata shi annabi ne zai yi abu bayan ya hana, sai ya zama wancan hani na tahrimi ne, wannan kuma jawazi ne. Domin shine shari'ul Hakim, shine mai shari'a. Allah sa mun gane. To in akwai abun da ya murde muku ku gane ba, to ni ma rashin ganewa ne wataƙila ta kai ni ga haka. Amma dai ina ga kamar mun fahimci juna akan abun da muka faɗa yanzu. Babu ma la yajuzu min al-adiyati, abun da bai kamata a ba da shi ba ko bai halatta ba. Qala Yahya: sami'tu Malika yaqulu al-amru indana fi man a'ta ahadan. Lamari yadda yake nan gumma Madina, wanda ya ba wani abu kyauta, la yuridu thawabaha, baya bukatan a biya shi. Wato Allah ne kada yake so ya biya shi. Domin akwai wani abu da mutum zai yi, shi da kansa ma ya san yana yin wannan ne don wani abu ya je dawo. Wala tamnun tastakthir, wanda wannan Allah ya hana annabi ya yi shi. Wato ya ke yi ne ƙwarai da gaske, wannan Allah ya hana annabi ya yi shi, amma mu ai ba hana mu ba. Misali, wani mutum babba ne, akwai abin da kake nema gunshi, ai dole zaka masa cin hanci, ai cin hanci na dabara, na kar na girmamawa ko. Domin wani babba na taɓa ji yana cewa, ce wallahi wannan ya masa wani abu sai zama tarihi ne a rayuwar shi. Tun da Allah ya tashe shi, wancan mutumin nan cikin rufin asiri yake, ma'ana mawadaci ne tun farko, wato tun daga iyayensa yana cikin wadata ne, har ya zo ya gaji nasa, kuma shi ma ya hau abun ya bunƙasa. To sai zamana shi wani mutum ya masa wani abu, an yi biki ne a gidansa, wani kuma wani yaron gidansa ne ma, sai ya je wani abu na karrama shi, ya sai shinkafa, ya sai dankali, ya sai kaji, sai ya kawo masa gidan. Ya ce wannan shine farkon kyautan da aka bashi a duniyarsa. Kowa zuwa karɓa yake, ba wanda yake kawo masa. Sai wannan din ya zama ya sa shi a cikin tarihin rayuwar shi. Zai saka masa ko ba zai saka ba? Wancan ya ruba ya zuba ruwa don ya taka danshi, ko bai danshin ya samu ko bai samu ba? Na ina har ƙura ma za a tara nan. Ka gani? Kuma shi ya fito da bakinsa yana faɗa, ya ce wallahi shi ba a taɓa ba shi kyauta ba. Kullum duk abin da zai sai dai kowa ya zo ya ci kawai. Kaga kenan ya ji daɗi, yana so a ke masa yadda yake yi shi ma a masa. Saboda kaga wannan in shi ana shi masa Atiyya ko don nahal ɗin kyauta ne, Atiyya kyauta ne, ku kawo wani abu kuma shi ma kyauta, hiba kyauta ne, ko ba haka ba? Habli min ladunka kyauta ne. To amma kowanne Akwai sadaka kuma ai. To ita sadaka ta Allah ce kaɗai. Atiya zan yi wa ɗana, bana bukatan ma kai, bana bukatan ma lada. Kun fahimta? Mafi yawa abin da mutum zai ɗauka ya ba yaro, yanzu misali yaron ka ya zo ka ɗauki wani abu da bai da niyansa, kai din kanka baka da niyya, shi kuma ya taho kawai sai ka ɗauka ka bashi, ai ko lada baka nema ba nan ko baka nemi lada ba, baka nemi ya saka ma ba, kuma ba biyansa wata sakayya kai ba. Wannan suna ce masa atiya. Hiba ita ce ake ɗauka a kai wa wani don neman wani abu ya je dawo. Sai malamai suka rabu suka ce kashi uku ne kenan yake. Akwai kuma wanda yake Allah kaɗai ake wa, in an yi ko godiya ko ayaba ba ka so, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna ma nut'imukum liwajhillah, kai don Allah. To wanda ya ba da kyauta ba abun da ya nema, fa ashhadu alaiha, kuma sai yayi gaggawa ya shaidar, to fa innaha thabitatu lilladhi a'taha, to lalle tana nan ta zama tabbas kawai kan wanda aka bawa. Illa an yamuta al-mu'ti, sai dai in shi wanda ya ba da kyautar ne ya riga mu gidan gaskiya, qabla an yaqbidaha alladhi a'taha ko u'tiyaha. In shi wanda ya ba da kyautan yana nan da ransa, wanda aka bashi kyauta yana nan kuma ya shaida wa mutane, to lalle kyauta ta tabbata. Amma in shi wanda ya ba da kyautar ya faɗi ya rasu, wanda aka bashi kyauta bai zo ya ɗauka ba, shikenan ta faɗi. Don saboda zai zo ne fara faɗa da magada. To a don a daƙile wannan fadar aka ci to kyautar mata zai gudu. Saboda haka laifinka ne da baka zo ka ɗauka ba. Ƙara Maliku ya sake cewa wa in arada al-mu'ti imsakaha, in wanda ya bayar yana so ya haƙura da kyautar da ya riƙe, ba da na shaɗa alaiha, bayan ko ya gaya mutane fa na bawa da kyauta, to fa laysa zalika lau, bai da wannan damar a musulunci. Ka ba da abu, ka sa shaidu, ka kuma komawa ka kama ka riƙe shi, baka da wannan damar. In ya iya tabbatar kamar kayansa ne, amma yanzu ya zama haramta gare shi. Kun ga shari'a ko? To idza qama alaihi biha sahibuhu akhadha. In mai son, in wanda aka bashi yana so ya zo ya ɗauki kayansa, kar ya bari shi kuma sai wancan ya rasu. Qala Maliku, Maliku ya ce wa man a'ta 'adiyatan, wanda ya ba da kyauta, summa nakala alladhi a'taha, sai shi wanda bayar ya ce ya fasa. Faja'a alladhi u'tiyaha bi shahidin, sai wanda aka bashi kyautan ya zo da mai shaida, ya shahadu lahu annahu a'tahu zalika, cewa fa wane ga fa shaida na ranan da kace ka bani abu kaza, bayan kuma wancan ya gaza ya ce shi ya fasa. Ardan kana aw zahaban, fili ne ko kuɗi ne ko zinari ne ko azurfa ne ko dabba ne, to uhlifa alladhi u'tiya ma shahidihi ma shahadatin ma shahadat shahidi, shi wanda aka bashi kyautan, wanda ya je ɗauko shaidan, ba ga shaidansa ba, wannan kuma ya musa, to in ya rantse cewa an bashi ga ma shaidansa, to kyauta ta tabbata ta zama tashi, duk da Musa wanda mai kyautan yayi. Kun gane zance? To fa ina ballazi u'tiya, in kuma shi wanda aka bashi kyautan ya ƙi ya rantse, to hullifa al-mu'ti, shi wanda ya bayar ka rantse kai baka bayar ba, tunda wannan ya ƙi ya rantse akan an bashi. To kun ga fa maganar jama'a, girman rantsuwa gun mutanen farko yadda ya take. Amma in yanzu ne, ai ko garin nan gaba da aka ce wani ya rantse, sai rantse karɓe rantsuwa kawai. Amma ka duba da barazana ne rantsuwan take da ƙarshe da shaida yake, shaida da rantsuwa. Da shi fara tun babin kuɗi ya ce yake mana shaida da rantsuwa maganan kuɗi ake yi shi. Shaida da ne? Shaida akan dukiya ne. Na'am.
Kamar mutum ya makarantar lokacin da sai wani da makarantar da kuma sai ko lokacin sai na shi kamar kaya ya ɗauke shi ya biya kayan. To zai iya abin da ya zai su wani abu a gefe, sai ce kamar makona wa makarantar sai ya mallake da nashi ko sai su na ba ke ce ya mai da
Yana da wannan dama. Na'am, yana da dama. Yana da dama. Don saboda nan wakafin dama abin da aka buƙata jariya ce. Ko jariya in ta ci gaba da zama tana yi. Yanzu ba ga abin da ya faru ba. Rijiyar sai na Usman bin Affan ba da aka sai gonan dibino, dibino ana sai da ana sa packaging nashi, ana sa shi a kamfanoni, ana sai da shi, ba ga yanzu hotel aka mai da shi ba.
Da aka mai da shi hotel yanzu wa mutane suna zuwa kuna kwana da kuɗi, maƙudan kuɗi, kuɗin ake ɗaukan su ana gina alkhairi a musulunci a ƙasashen duniya. Na'am, kaga wakafin ai na gona ne, amma gona ya dawo hotel, hotel ɗin kuma ya shiga cikin duniya. Abin da kawai ake buƙata wakafin ya dinga yin gaba, saboda wanda aka yi mawa ya ci gajiyarsa sosai. Allahu, amma ya mallake shi a cikin dukiya magada, wannan shine aka haramta masa. Amma don faɗaɗa shi da duk wani nau'i in dai zai ci gaba, bai da wannan, bai da matsala. Sai dai ba ma abin da ba a so kuma tasarrufi, ya zama shi yake da iko akan waƙafi, wannan ba a so. Ka ba da waƙafi ya zama kai kake juya ta kuma, wannan din makruhi ne a gun malamai. Don saboda haka za ka dinga jin filin har yanzu dukiyar ka ce, amma ka riga ka ba wa Allah, to cire hannunka ma a wurin ya fi sauƙi. Ka sa wasu wakilai su ci gaba da yinsa, sai dai kawai su kawo ma report. Mafhum? To wato ba so ka dinga shiga tasarrufi cikin waƙafin. Allah ba mu ikon yin waƙafin abu. Na'am.
Wannan kuma zakka ne ta da ya bani. Sai ce in kana so, in ba ka so ka bari. Amma masu kiwon kan suna da shi.
A ka ɗauka ya fi maka, don baka ɗauka ba ya rasu ba naka ba ne. Zakkar sai dai in ya shaida wa mutane, wane gashi na ba wannan wane, shaidan kaga ita ce ita maganar ta muke kenan. Masu kiwon ya gaya shi ma ba nasa ba ne, yana hannun masu kiwon ai. Shi kansa ma bai da garantin masu kiwon. Shi bai lantana kai da aka ba. Da kiwon da zai zo ya gwada ma ga ce wancan kafan ne, kafa ne naka. Ya kwanta ta ƙasa ya ce ka ga wancan kafan. Shi ne. A
Makarantar ya girma, ya zama a kuɗin makarantar ya so makarantar ya zama nashi.
Ha, ba wasu azuzuwa ba ne dama ya ware. Yanzu da ya ware su bai mai da su can ba. Me ake buƙata da nan zaman su a nan? To can kuma suna sunan menene? Ba masu zama a can da za a amfane su? Ko dai don cire su a nan kuma abin da ce ne ce ba a son tasarrufi, kuma ya yi tasarrufi. Ka gane magana? Ya tasarrufi, amma wannan badalin da ya shari'a za ta karɓe shi. A iya ana fahimta, Allahu a'lam. To mu je. Fa in aba allazi udiya an yahlifa hulifa al-muti, fa in aba an yahlifa, in kuma ya ƙi an yahlifa aidan adda ila al-mu'ti, sai a mayarwa wanda ya bayar madda alaihi abun da ya da'awa. Idza kana lahu shahidun wahidun, yana da shaida. Fa in lam yakul lahu shahidun fala shay'a lahu. In kuma shi wanda aka bashi da ya rasa samun shaida dai, to ba abun da zai samu. Magana ya kare. Qala malikun man aba hadiyatan la yuridu sawabaha thumma mata al-mu'ta, wanda ya ba da kyauta, kyautar da ba a son a maiwa mutum, wato a bashi sakayya a duniya, irin kyautar da Allah kawai kake so ya saka ma, sai ka yi, to sai wanda aka bashi din sai ya rasu, fa warasatu bi manzilati, a nemi magadan wanda aka ba kyautar, kar ya dawo da kyautan cikin nasa. Ga abun yadda yake, ka ba wani kyauta, mafhum? To shi kuma kafin ka ko shaida mutane ka bashi, bai zai ɗauka ba, sai ya rasu. To kar ka ce ai dama ci ka bawa, a ai shi duk abun da ya mallaka dama in ya faɗi ya mutu ba nasa ba ne. To wannan ɗin ma matsayin arzikin san da ya rasu ya bari, saboda haka ba wa magadansa su je su raba can. Fa in menene? Fa in mata al-mu'ti, in kuma shi wanda ya ba da kyautar ne ya rasu qabla an yaqbida al-mu'ta, wanda aka bashi bai ɗauka ba, adiyatu fala shay lahu, shikenan ta faɗi. Don wanda ya ba da kyautar ya rasu, saboda haka shi kuma yana da ƴaƴansa, ƴaƴansa kuma za su blame yanzu dukiyar babansu ne, saboda shari'a tana raba fada. Wa'annan matsalolin jama'a a duk duniya in ka cire Muwaɗɗa ba za ka sake samun su ba, ba ka samu ba. Wannan duk ƙoƙarin Imam Malik ne. Wannan ƙoƙarin da ya bajinta a duniyar musulunci dai babu wanda ya wannan ƙoƙarin sai shi. Duk wanda ya bayansa nasa ya ɗauka, wannan ladan kam shi kare zai samu a lahira, rahmatullahi alaihi. Saboda haka kai ma ka ce hum rijalu wa anta rajul. Yawwa, to kai dai zakar da haula halwal mara. Wa zalika annahu yu'ti ata'an lam yakbidu, abunda yasa bai da shi an bashi bai ɗauka ba, mai gidansa kuma ya rasu ko mai bashi kyautan. Fa in arada al-mu'ti laha yumsikaha, in wanda ya ba da ita ya nemi mai sheta, Wa qad ashhada alaiha, alhali ko ya shaida, ya ba da shaida kanta hina aba, falaysa zalika lahu, shi ma fa bai da wannan damar. Da idza qama sahibuhu akhadha, idan mai ita ya tashi kawai a bashi kayan shi. Babu nil qada'u bil hibati.
Malam, ƴaƴan magadan ne suka gamsu da bayanin da ya dace
Mene?
Wannan abin da mahaifinsu ya bayar. Shi bai samu shaidu ba, amma da ya gani suka da ko amincin da suka yi da abin da ya bayar suka bashi.
Su waye ne tukun? Ban fahimta ba.
Wannan
Wanda aka bawa.
Bai ɗauka ba. Sai ran da ba shi ya rasu ba da shaidu ba. Sai ya zo ya samu ƴaƴan magada ya ce musu baban su ya rasu, sai suka gamsu da maganar da suka yi.
Eh, wannan abin da yasa ake gudun maganar shari'ar ta sa masa ƙofa, daga ya rasu bai zo ya ɗauka ba, bai da wata maganan da zai zo ya gaya wa 'ya'yan wanda ya bayar. Kyautar ta faɗi, saboda kar ma ya ce zai zo ya musu magana, saboda ana ganin sa jiki da ya yi da mahaifinsu. To ai wani ma yana da jiki da mahaifinsu, shi ma zai iya dawar babansu ya bayar. Don shari'a ta toshe wannan ƙofar, don saboda dawowin za su yi yawa. Ha, ba ka ganin idan mutum ya rasu, mun karanta a baya, sai wani mutum ya zo, ana ƙoƙarin raba gado, sai wani mutum ya zo ya ce ina bin babanku miliyan 10 ko miliyan 2 ko miliyan da ina dai bin babanku kuɗi. Sai ni kadai a cikin familin sai na ce tabbas ne na sani. Sauran suka ce wallahi mu ba mu da labari. Iya, aka ce ba mu sani ba. To shari'a fa bata lizimtar musu su biya wa babansu ba fa, bata lizimtar musu ba. Shi wanda ya yarda shi kadai zai biya, cikin nasa zai biya, ba don yayin itirafi akan ana bin babansa, haka ne, saboda haka ya biya masa. Sauran in sun ce ba za su biya ba, shi ba abun da shari'a ba ta ce ku tafi abun ku, sai abun da mutum ya sani zai yi. Sai ya ɗauki percentage ɗin abun da misali yana bin sa miliyan 10, shi kuma abun da ya gada miliyan 9 ne, sai ya bashi miliyan 9. Ai abun da ya samu kenan, ko zai tafi ya je ya sato ya ƙaro mai? Iya abun da ya samu shi zai bashi.
Abin da muka karanta a cikin da na yi kamar gadon abin da ya gada shi miliyan 10, abin da ake bin mahaifinsa miliyan 10. Sannan kuma duka dukiyar ubansu kadara miliyan 100 ce. Kuma su ne maza 10. Shi zai ba da miliyan 10, miliyan 1. A san da shi abin da zai
To ka koma karatun tukun. Wato shi zai biya, ai misali abun da ya samu ai ba zai biya kuɗin gaba ɗaya ba. Nasa kan ai duka ya tafi ai. Ko ba gane ba? Nasa shi wanda ya bayar, wanda ya yarda. Ai ba abun da zai rage mai kuma. Don percentage kam sai a fasa kuɗin shi ma a ɗan ba a bar masa wani abu ko? A'a, percentage ɗin da aka yi cikin abun da yake bin su, ai wayancan da sun bayar su ma da zai gina masa haka. To iya abun da yake da shi din kuma shi ya kai wannan matsayin. Za a bar masa wani abu ne? Za a bar masa ko? To duba kama mana wurin. Ina fahimtar don mun yi wannan din, ina so ya koma mana kan matsala ne tukun. In ka saka ka koma mana kan matsala. Na gamsu da abin da ka faɗa, amma ka koma matsalar ka duba. Bismillah mu je.
Wannan sannan wannan da yake ya kamar yadda na yi nan, kamar alifin da yake ƙara wani aba abin ya kan la yuridu tawaba, idan kuma yuridu tawaba.
Wato irin wacce ba a yi wa shine laɗin. Ba ta shari ba ce. Irin wacce ma ɗin ta abin jinsi ce. Alqada muna so mu kwana a sadaka ce ko? Don mu bambanta abu. Babu nil qada fil hibati. Haddathani Malik an Dawud bin Husayn an Abi Ghatafan ibn Tarif al-Murri an Umar al-Khattab qala man wahaba hibatan lisilati rahim, duk wanda ya ba da kyauta don sada zumunci, aw ala wajhi sadaka, ko kuma yayi ta ne a fiskan sadaka, fa innahu la yarji'u fiha, ba ranan dawowa kanta. Kaga wancan kyaututtuka duk da aka yi akwai ranar dawowa kansu in ba shaidar ba ko kuma mai ɗauka wanda aka ba bai ɗauka ba, ana koma kansu. Ko ba ku fahimci haka ba? Wancan wanda muka yi dukan nan ana iya koma kan kyautar, amma ta yaya in mutuwa ta zo? To wannan kuma ba ta koma ko bayan mutuwa. Wanda ya yi don silatul rahim, wanda ya yi, wato kumin afuwa kaɗan kafin mu ƙarasa nan gun.
Hujjojin waɗanda suka ce za a iya yin kyautar. Kun fahimta? Shin na ɗazun can nake magana. Shin ya halatta a musulunci mutum ya fita daga dukiyarsa gaba ɗaya ya bada ita sadaka? A ya halatta. Da za ku ce a to me dalilin bai halatta ba? A, ni ban kawo kowane sharaɗi ba. Madalla, madalla. Ni ban ce ko ban sa kowane sharaɗi ba tukunna. Ya halatta mutum ya ɗauki duk dukiyarsa ya bada ita fi sabilillah? Na? Madalla. To shi alarama ya ce a'a, akwai hadisi a cikin Riyadu Salina bi an taza warasataka aghniya khairun laka min an tazarahum alatan yatakaffafuna nasa. Wancan akan haƙƙin Sa'ad kenan. Ko? Amma wanda lan tanalu birra sadda ta sauka, me ya faru? Lan tanalu birra ta tunfiqu mimma tuhibbun, me ya faru a can? Ba wani ya ce zai ba da Bairuha ba? Ba shine asalin jarinsa ba ne? A ya karɓa? Ka'abu ɗan Malik sadda tubansa ta zo bai ba da duk abin da ya mallaka ba? Ba karɓa ba? Wani sahabi bai, muna a hankali dai sai mun gamsar da shi. Wani sahabi bai zo ya ce ya Rasulullahi, dukkan dukiyata na ba da tafi sabilillahi ba? Annabi ya ce to a ba wa ƴan uwanka makusata. An yi ko ba yi ba? Ina da an karɓan. Ana karɓa mana. Sai na Abubakar bai zo ya ba da duk abin da yake da shi ba ka tafi yaƙi? Ana yi ko ba yi? Suka ce to in ana yi har zai a bawa wani wanda bare ne, to min babi aula a ba ɗan na cikinka, a ba ɗanka na ciki, ka ba shi a waje ma karɓa belle na gida. Mun gane ko mun gane ba? Ma ga duk akan maganan halatta ba da ware wani da kyauta akan wani ne. Da wannan hujjan ma suka kafa ta, suka ce lalle wannan abun kam yana yiwa. Wancan hadisin a babin karahiya don a samu mafita. Allah samu gane. Wancan kawai ƙaracin wancan zance ne. Yanzu mu dawo nan. Wanda ya ba da abu don sada zumunci. Sada zumunci shine kuna da ƴan uwa an daɗe ba haɗuwa, ko wani abu na rashin jituwa ya faru tsakanin ku, maganinsa kake so ka yi, domin ba abun da yake magance shi in ban da wani ba da wani abu. Kwarai da gaske, duk mutumin da kaga an samu faction a family, to yana da iko shi ya so a samu wannan faction, shi ya so. Amma magance shi sauƙi ne, kuɗi ne zai magance shi. Ka ɗauki abu mai kauri ka musu ka gani, yanzu na za su yafe ma wancan abun da ya faru. Wannan haka jimilla ce ta ɗan adam. Wanda ya bayar don sada zumunci aw ala wajhin sadaka, ko ya bashi a fiskan sadaka, to fa innahu la yarji'u ilayhi fiha, ba ranar dawowa. Wa man wahaba hibatan yara annahu inna ma arada biha thawaba, wannan fa yana bukatan tukuici, to fa huwa ala hibatihi yarji'u fiha, yana nan dai zai iya komawa fiha. Fa in lam yurda minha, fa in lam yurda minha, in hankalinsa bai kwanta ba kan abun da aka yi, zai ce to na fasa. Wanda ya wannan zabi, wani wai dan uwansa babba ne a gwamnati, to ya biya biya samun wasu wata ƴar kwangila, Allah bai ba. Sai ya ce to abin da zai kawai sai je siyo zabi, sai ya tafi da su har garin da wancan yake rayuwa. To ya yi sa'a kuma baya nan, ya je bai same shi ba. Ya yi sa'a baya gari, ya kawo matarsa ta karɓa, aka yanka musu, suka gyara. Sai ya ce to zan tafi. Ya ce to shi kenan, ya dawo za mu gaya mishi. Sai ya ce kai, gwanda fa kar ya bari bai gaya mishi ba. Sai ya ce gwanda a kira shi a waya a ce masa fa na zo. Ka san an kira shi, ita matar da tana da adalci, ita za ta shimfiɗa masa siyasar rai. Ita ce sai ta shiga cikin ɗaki ta kira mijinta, ka ga abun da wani ya mana, ka wallahi Allah saka mana da alkhairi. Yanzu irin mu dai wane ma ya tuna zai mana abu kaza, ai ya kamata dan duba abun da aka, to insha Allah mai gidan zai. Amma sai to shikenan ya dawo za a gaya mishi, to ba za a gaya mishi ba. Kajin da an riga an cinye, duk abun da aka cinye aka gaya masa gidan an dawo, shikenan ba kira shi aka gaya mishi ba. Da ya fita daga baya kwana biyu uku ya kira dan uwansa ya gaishe shi, bai ji ya kawo maganar zabinsa ba. Ka san dai da saƙon ya isa ya kamata, wa wani haka shiga ɗawainiya ka, kai ma kana fama da kanka, ai ya kamata mu ce sai ba komai ba, a ce da ba ya zo. Ya ce masa ba komai ba komai. Daga baya sai ya masa text, sai ce yana da wata mota, wato Accord, yana motoci da yawa gidan shi. Sai ta ya ga wata mota Sai ce to da wancan din zai musu alfarma, sai a ba su ita a gida ya dinga kai iyayensu anguwa. Kada ya ji ni. Ya ɗauki motar, kada a ba shi motar har da kuma mama wannan ɗin na cikin gidan. Kaga ya samu da gabar a ba shi wannan motar. Sai ce ba ka da hankali ne, motar da kwanan nan ya mata. Ba a sake sosai nake ba, ban sharrin social media zai iya ya kai kan wannan gaban, kuma magana ce tsakanin da shi ta asiri. Astaghfirullah alazim. To mu je. In ya ji sai ya yafe, don ban kama suna ba, balle ya san kowa ya ko. قال يحيى سمعت مالكا يقول الأمر المجتمع عليه عندنا أن الهبة إذا تغيرت عند الموهوب له للثواب بزيادة أو نقصان فإن على الموهوب له أن يعطي صاحبها قيمتها يوم قبضها. Wanda ya ba da kyauta sai farashin ta ya canza ko? To ya za a yi? Idza taghayyara inda al-mawhubi lahu lithawabi, ta samu ko za ta iya karɓan farashi ya dagu ko farashi ya tawaya, to shi wanda aka bashi kyautar, lahu an yu'tiya sahibaha qimataha yawma qabdaha, yana da dama yanzu tunda an ba da kyautar kafin nan bata kai darajar kaza ba, to ana iya mai da ita ne a gurgudun abun da take farashin ranan da ya karɓa, ba ranan da ake mayarwa ba. Wannan matsalar ni ban gane haƙiƙanin abun da Imam Malik yake nufi a nan ba. Kun ji yadda magana take? Tsakanin da Allah, iyakan abun da na fahimta kenan, amma dai ku bar da shi ya zama bashi, amma sai in za ku tuna mini sati mai zuwa sai mu fara da shi. Ban gane haƙiƙan me Imam Malik yake so ya faɗa nan ba. In akwai wanda ya gane kuma ya taimaka mana, kar mu wuce shi haka. Bismillah, ƙofa buɗe. Don na tabbata akwai wanda suka bi mu waɗa ba ɗaya ba ba biyu a cikin nan. Wanda ya gane kowa ne, ƙofa mu a buɗe, ya taimaka mana don mu zama muna da musharaka akan fahimta. Wanda aka ba shi kyauta sai kyautar ta juya inda al-mawhubi lahu li thawabi sawabi aw ziyaratin aw nuqsanin fa inna al mawhubi lahu an yudiya sahibaha qimataha yawma qabada. Wannan ban fahimce shi ba. Kuma haka ne? Malam fa? A nace ko ba abu ne, ba wai abu nan mana gaza ce dan adam, ai ba kowane abu ne mutum yake sani. Arafta sai an gabar an ka ashiya ne. Ilimi haka yake, in ka san wani abu, wani abu kuma zai ya fake ma. Ni kam nan kam ya fake min gaskiya. In akwai wanda ya sani ya iya mana bayani abin da hankalinmu zai kama. Ba gazawa ba shi ba jama'a, don gwamnati mu saba hakan nan. Kun fahimta? Wannan ba harkan gaza ba ne a ilimi, haka ilimi ya gada. Ka zo shi kansa Imam Malik rahimahullah ana kawo mai fatawa ya amsa wasu, ya ce wasu bai sani. Bai nan zana mu da muke hikaya kawai muke muna karanta littafin sa, ba wani abu ba ne don haka ya faru. Ya kamata mu saba da wannan a cikin mu'amalar mu na ilimi. Baka sani ba ba? Wani malami ne ya zo da wani bako ne ya zo da wani malami yana ta hada gumi. Amma tambayoyi ya kasa amsawa. Sai ya zo sai ya raɗa mai a kunne ce na san amsa. Sai shi dala taimaka mu. Sai ya ce kace ban sani ba. Ba ka huta ba, mutane masu huta. Shi ya zaci zai gaya mai ne. Sai ya ce ashe ma ba yawo da hankalinsa yake so ya yi. Ban gane wurin ba. Na? Eh, na ce ban sani ba. Allah ban sani. Kuma da gaske nake Allah ba. Eh, ban sani ba. Ban sani ba. Suka ce nisful ilmi ne la adri. La adri nisful ilmi. Don ba da za ka yi kan komai ka sani? A'a, ba zai yi ba wallahi. Arafta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Ka san wani abu kuma wasu abai ba dai ka san abu wasu ne suka faku gare ka baka san su ba. Ana haka ilimi yake. Na.